Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani a jikin banner nan na wannan organization ɗin, MIS Marital and Parental Counseling Organization. To wa'innan dai dukkan abubuwan da muke yi kenan a cikin ƙungiyar. Kamar yadda kuka gani, akwai premarital/marital counseling, akwai parental counseling, women and young adolescent girls reproductive health awareness, menstrual health hygiene awareness, cancer awareness, and youth awareness on drug abuse. So kamar yadda kuke gani, wanda gurin theme ɗin nan da aka rubuta "Drug abuse by so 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 time and it has been done", an riga an yi shi kamar yadda kuke gani. Shi wannan program ɗin an riga an yi shi, so yanzu wanda yake gabanmu shine muke yi akan cancer awareness wa mata. To yanzu muna fatan ku ƙara sa ma wannan organization ɗin albarka domin abubuwan da take yi, insha Allah. To Allah ya bamu sa'a. In kuna da wani abu da kuke ganin ya kamata a ƙara akan abin da muke yi, so fine and good. Amma wannan dai a taƙaice dai abubuwan da muke yi kenan. So yanzu kamar yadda muke zuba ido muna jiran ranar mata ta duniya, to muna dai nan tukuna, ba mu san me za mu shirya ba domin ganin mata me ya kamata a ce sun yi a daidai wannan lokaci. So mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Muna neman fatan alkhairi daga gare ku masoya masu sauraron mu da kuma masu kallon mu da kuma masu interest akan wannan abubuwan da muke yi. Masha Allah.